To fa, babbar magana. Mai sauraro, a yanzu haka dai jarumi Ali Nuhu fa ya fashe da kuka dangane da yadda masana'antar Kannywood a yanzu take kasancewa ga tsofaffin jarumansu wanda rashin lafiya take kama su ba tare da suna samun taimakon da za su biya wa kansu kuɗin magani ba, har sai sun fito social media ana ma cece-kuce da yamuɗiɗi a kan cewa jaruman masana'antar Kannywood, musamman jarumi Ali Nuhu da kuma jarumi Adam A. Zango, ba su kafa masana'antar Kannywood bisa ɗabi'a mai kyau ga za a ware wasu kuɗaɗe na musamman ga in an yi fim an samu kuɗi a dinga kawo tallafi ga irin waɗannan jarumai kamar su Tanimu Akawu. Ku duba dai halin da yake ciki, tabbas za ka tausaya masa yadda ka kalle shi a gadon asibiti a kwance. Wanda mai sauraro, idan ba ku manta rawar ganin da wannan jarumi ya taka ba, za ku gane cewa ya ba da muhimmiyar rawar gani a masana'antar Kannywood baki ɗaya. Na mai sauraro, a yanzu haka ka gyara zama ka ji abin da jarumi Adam A. Zango ya fito ya faɗa akan masu zagin Ali Nuhu, suna ganin cewa laifinsa ne irin waɗannan abubuwa suke faruwa, inda a yanzu haka Adam A. Zango ya faɗi matsalar abin da ke faruwa a masana'antar Kannywood ɗin. Amma kafin nan, za mu so idan har wannan shi ne farkon fara zuwanka wannan tasha mai albarka, za mu so ka dangwala mana alamar subscribing sannan kuma alamar ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun bidiyoyinmu kai tsaye da zarar mun ɗora. A yanzu haka dai ga cikakken bidiyon nan ka saurara.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina yi wa kowa fatan alkhairi. Akwai mutanen da na ji ana kiran sunansu a cikin waɗanda nake complain a kansu, amma ba na jin daɗi da ake saka sunansa a ciki, saboda su waɗannan mutanen rayuwa ce muka yi wanda kuma na muka taimaki juna, ko in ce na taimake su suka taimake ni. Matsala kawai muka samu a hanya na tafiya, wanda gobe ma za mu iya samu mu daidaita, jibi ma mu samu mu daidaita. So ba a ɗaukan wannan abin a matsayin wani a ce wani ko butuli ne ko wani abu, no, ba sa ciki. Waɗannan mutane kuma su ne Ali Nuhu. Duk abin da ya faru tsakanina da shi, ni ne ƙarami, so ku ɗauka cewa laifina ne. So baya ba na son ji ana kiran sunan shi ko an kafa hoton shi a riƙa faɗan abubuwan da ba su dace ba. Na mai biyayya a baya, kuma har yanzu na yi masa biyayya, kuma zan ci gaba da yi masa bi iznillahi ta'ala. Sai kuma Abdul Ahmad. Abdul Ahmad, duk hayaniyan da muka yi wannan yana iya faruwa a hanya, saboda tunda nake da shi ba mu taɓa samun matsala ba sai a wannan lokacin siyasa da ya jawo, kuma ya wuce. Abdul yana ɗaya daga cikin wanda ya iya tunawa da ni a lokacin da nake cikin wani yanayi a wannan lokacin. Dan Abdul har mota ya kawo min har gida, har gida ya kawo min mota. So kun ga babu abin da zan ce masa sai dai in ce Allah ya saka masa da alkhairi. So kuma me na yi masa a baya, ni ma na kyautatawa, ni ma ko so ɗaya ne dai ya yi min, kuma bana ɗaukan abin a matsayin kawai ba komai ba. Sai Murtala Buloko, shi ma bana so in ji ana zagin shi, saboda ya yi min abubuwa da dama na alkhairi. Har yanzu abubuwan da yake na zagi na da koma me yake yi, har yanzu ban dora alkhairin da ya min akan sharrin da ya min ba. Dan Buloko, lokacin da nake cikin wannan yanayin, Buloko motarsa ya sayar ya kawo min kuɗin na yi amfani da shi. Motarsa ya sayar ya kawo min kuɗin na yi amfani da shi. So ni ina da kallon duk mutumin da ya taimake ni, wanda ya bani miliyan 1 yau, zan gode masa, zan girmama shi. Idan wani ban miliyan 100 gobe, ba shi zai sa in ki girmama wanda ya ban miliyan 1 nan ba. Akwai ire-iren su waɗanda suka yi min irin waɗannan abubuwan. Wasu ba na kuɗi ba ne, wasu na shawarwari ne, ba su gudu ba su tafi sun banni ba. Time za mu haɗu time to time, amma yawancin waɗanda a wato suke iya bani shawara, kusan ce sababbin abokai ne da na haɗu da su, da kuma wasu waɗanda suke wajen masana'antar. Amma waɗannan mutanen dai da na lissafa, da Allah a daina saka kafa hotonsu ana faɗan abubuwan da ba su dace ba. Ba na jin daɗi sosai, ban jin daɗi. Kuma masoyana da suke taya ni da addu'a da shawarwari da abubuwan da ya kamata, har ga Allah ina matuƙar godiya. Allah ya saka muku da alkhairi, kuma Allah ya bani ikon faranta muku. Amma fa ba shi zai hana goben sake muku kuskure ba. Amma.
Sai ana yi ana yafewa, ana kuma jan hankali. Waɗanda suka girme mu, malamanmu, shugabanninmu sun fi mu experience, musamman 'yan siyasa suna ta bani shawarwari, saboda kun san harkar tamu bambancin da siyasa, su kawai zaɓen su ake yi a dangwala wanda ya fi wani jama'a a ci. Mu kuma namu kawai Allah ne yake zaɓen ka, ba wani ne ya ce maka a zabuwa ne ba. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.